Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ga labaran Al'umma TV tare da ni Hamida Abubakar Ɗan Sadau. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta buɗe kwalejin horar da matasa kan ƙirƙirarriyar basira a kyauta. China ta yi alƙawarin taimakawa Najeriya a fannin tsaro da tattalin arziki. Mayaƙa masu iƙirarin jihadi sun kashe sojojin Benin a ran 28. Gwamnan jihar Bauchi ya aiki da sunayen mutane takwas domin maye gurbin kwamishinoni biyar tare da ƙarin wasu uku. 'Yan sintiri sun ceto mutane 63 a hannun masu garkuwa a jihar Sokoto. Ga cikakkun labarun. Gwamnatin Najeriya ta ce ta ƙaddamar da wani shiri na horar da matasa game da sanin makamar ƙirƙirarriyar basira, wato Artificial Intelligence, ta intanet. Ministan ƙirƙirar kimiyya da fasaha, Uche Geoffrey Nnaji, ya ce shirin, wanda aka ƙaddamar ranar Talata, an yi masa suna da Kwalejin Ƙirƙirarriyar Basira. Najeriya ta ƙaddamar da shirin bisa haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙasashen renon Ingila ta Commonwealth. Kwalejin za ta horar da ɗalibai da matasa da ma'aikatan gwamnati wajen shawo kan matsaloli da kuma ƙirƙirar damarmaki ta hanyar amfani da ƙirƙirarriyar basira. Ya ƙara da cewa za a rufe yin rajista a shafin kwalejin ranar 30 ga watan Janairun nan. A jihar Sokoto kuwa, rahotanni sun bayyana cewa tawagar 'yan sintiri a jihar ta ce ta kuɓutar da mutane 63 daga hannun masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa a jihar. Bayanan hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun mataimakin gwamnan jihar, Garba Muhammad, ya sanya wa hannu. Ta ce tawagar ta ƙunshi jami'an 'yan sanda da jami'an tsaro ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto. Sanarwar ta bayyana cewa an kuɓutar da mutanen ne a tsawon kwanaki 4 daga ranar Lahadin da ta gabata. Najeriya da China sun amince su ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin makamashi da tsaro da harkokin kuɗi, kamar yadda ministocin harkokin wajen ƙasashen suka bayyana a jiya Alhamis. Ministan harkokin wajen China, Wang Yi, na ziyara a Najeriya ne a wani ɓangare na ziyarar aiki a ƙasashen Afirka huɗu domin faɗaɗa tasirin ƙasar a nahiyar. Mr. Wang ya ce China za ta duba buƙatar da Najeriya ta gabatar mata ta faɗaɗa yarjejeniyar amfani da takardun kuɗin ƙasar. A ɓangaren tsaro kuma, Wang ya ce China za ta dinga goyawa Afirka baya ko da yaushe a zauren tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ƙara da cewa za ta yi aiki tare da Afirka wajen inganta tsaro da kuma cimma zaman lafiya ta hanyar ayyukan more rayuwa. A jihar Taraba, wata gidauniya da ake kira AA Salim Foundation ta gudanar da taron gangami domin wayar da kan al'umma da su guje wa shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da cikakken rahoton.
Wata gidauniya da ake kira AAU Salin Foundation ta gudanar da taron gangami a garin Gembu, hedkwatan karamar hukumar Sardauna da ke nan jihar Taraba. Wannan gangamin ta shirya ne kan faɗakarwa matasa ta inda za su gujewa shan miyagun ƙwayoyi domin illar da yake haifarwa. Taron da ya samu halartar sarakunan gargajiya, shugaban karamar hukuma da kuma shugabannin wannan gidauniya da ta shirya wannan gangamin. Akasarin jawaban dai an yi su ne da harshen Turanci. A nashi jawabin, shugaban karamar hukumar Sardauna, Alhaji Muhammad J. Umar, ya yaba wannan ƙungiya da ta shirya wannan taron.
First of all, not only to the youth, even the parents, politicians, and every other person in the local government. Let's embrace this program, telling our youth, tell them the effect of drugs in every society, not only the society only, within the family too. These are issues that crumble the family very, very well. Whenever people are trained from the family, you see we have a very, very upbringing.
Alhaji Isa Muhammad Ban shine darakto na wannan gidauniya ta AU Salim, ga abin da yake cewa.
The purpose of organizing programs, we deem it necessary because I sat down with my boss, seeing the nature of our youth in the society, taking of alcoholic, thuggery, kidnappings, and what have you. Most of the percentage of this youth have engaged themselves in criminologic activities. So he deemed it necessary that there is need for him To brought out an foundation which is going to empower the youth.
Wanda ya wakilci masu martaba sarakunan gargajiya na wannan yanki shine Sarkin Bonga mai suna Alhaji Sale Duna Banduwa, ya yaba wannan gidauniya da ta yi hoɓɓasa na ƙaddamar da wannan taron.
Indeed, very much excited with the AAU Foundation program today. And in fact, if each and every organization or sponsors can be organizing such a program targeting youth, I think it's very important because it will go a long way.
A nashi jawabin, jami'in watsa labaru shi ma ya mika saƙonsa ga matasa mai suna Citizen Muhammad Zanguwa.
To stand on the already established protocol to appreciate all of us that have come around, given our time and attention to this program. This program is just a synopsis of what AA Salim Foundation stand to do. And we are calling on the youth of Sardauna Local Government and Taraba State at large to become partners of AAU Salim Foundation, because this is a vehicle for transformation, this is a vehicle for transmodeling of ourselves, and this is a vehicle for empowerment.
Shi kuma jami'in wannan hukuma ta yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA na ƙaramar hukumar Sardauna ya yi bayani ne dangane da illoli da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi.
Drugs, all these drug of abuse, it gives them relief and energizes them to perform their work. They don't know that it comes with a lot of effects. That's it damages their organs and a lot of things. Now, I want to go directly into the consequences of the drug abuse. Now, the consequences of drug abuse, I've itemized them here. They may not be in the notes there because of I rushed the compilation of the notes. Well, we have physical consequences of drug abuse, which is damage of organs such as liver, brain, heart, lungs, and also results to HIV and AIDS, hepatitis, death, etc. Now, when you take drugs, it damages your organs, your body organs.
Daga bisani wanda ya kafa wannan ƙungiya na AAU Salim Foundation shine sarkin matasan Mambila, Alhaji Ahmed Umar, ya mika godiya ga waɗanda suka samu halartar wannan taron.
Min ko waɗi mi wino non ɗo, min miɗo yetta ɓe on tan. Sey yettoore tan mi watta ɓe. Mi yiɗi Allah waddi ɓe jam, mi timmini taro mai jam, Allah hora ɓe jam, ko moye yotta saare mum jam. Kanjum mi yetti ɓe sosai.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Ƙauran Bauchi, ya aike da sunayen mutane takwas domin su maye gurbin kwamishinoni biyar da ya sauke tare da ƙarin wasu uku. Sabbin waɗanda aka tantance a zauren majalisar dokokin jihar sun haɗa da Honorable Isa Babayo Tilde, ƙaramar hukumar Toro, Abdullahi Muhammad, ƙaramar hukumar Misau, Dr. Bala Musa Lukshi, ƙaramar hukumar Dass, Usman Usman Shehu, ƙaramar hukumar Shira, Ilyasu Aliyu Gital, Tafawa Balewa Local Government, Professor Titus, Tafawa Balewa Local Government, Honorable Adamu Babayo Gabarin, ƙaramar hukumar Darazo, Dr. Muhammad Lawal Rimin Zayam, ƙaramar hukumar Toro. Makarantar Madrasatu Abubakar Siddiq Littahfizul Qur'an wa Tarbiyyatul Islamiyya Gashuwa a ƙaramar hukumar Bade ta yi bikin saukar karatun Alƙur'ani mai tsarki. Shugaban ƙaramar hukumar Bade, Honorable Ibrahim Babagana Yurema, ya ja hankulan iyaye da su riƙa saka 'ya'yansu a makarantun haddar Alƙur'ani domin neman lada gobe ƙiyama. Ya kuma shawarci ɗaliban da su tashi tsaye wajen yin aiki da ilimin. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban cikakken rahoton.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم.
Da yake jawabi a wajen saukar karatun Alkur'ani na makarantar Abubakar Sadiq, shugaban ƙaramar hukumar Bade, Honorable Ibrahim Babagana Yurema, ya yaba wa malamai da iyayen ɗaliban ganin yadda suka ba wa yaran kulawa har suka kai ga samun saukar Alkur'ani mai girma.
Lalle ina so na jawo hankalin 'yan uwana yara da suka samu hadda na Alkur'ani wanda muka taru don bikinsu yanzu. Kasancewar Allah ya sa sun samu hadda na Alkur'ani yau har an yi biki, ba shine zai nuna cewa kuma sun tsaya karatu ba.
Yanzu ne ma ƙofar karatu kuma ya kamata ya zamanto cewa ya buɗu gare su, domin hadda, a duk lokacin da kake da hadda, mutukar ba ka kwankwasawa, to lalle wata ran zai sauka. Idan ya sauka kuma, baya aka yi ba gaba aka ci ba.
A nasa ɓangaren, shugaban Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Yobe, Sheikh Haruna Ibrahim Gashuwa, ya ja hankulan waɗanda suka samu saukar da su yi amfani da iliminsu da suka samu a wannan sauka.
Duk inda aka ce ga Annabi ya ce, to fa shi kenan, shi ta ce hanyar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bih." Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai ya zama abin da ransa yake so ya bi abin da ni na zo da shi. To kun ga wannan shine tarbiyya ta gaskiya.
Ustaz Umar Aliyu Ibrahim da ke zama shugaban makarantar ya gode wa dukkanin waɗanda suka halarci gagarumin bikin saukar Alƙur'anin, ya yi gargaɗi ga dukkanin ɗaliban su tashi tsaye wurin maimaita hadda.
Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Kuma ina jinjinawa musamman daga ɓangaren iyayensu dangane da yadda suka yi haƙuri da juriya, saboda tafiya ce doguwa, don alal aƙal mun yi tafiya kusan shekara 11, kuma waɗannan su ne kaso na farko wanda muka fara yayewa a cikin wannan makaranta a tsawon shekara 11.
Hafiz Musa Sale Ibrahim na daga cikin waɗanda suka yi saukar, ya yi karatun Alkur'ani mai girma kamar haka.
إن المتقين في جنات النعيم.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnatin jihar Yobe ta samar da taraktocin noma sama da 140 da ma wasu kayayyakin noma daban-daban domin taimakawa manoma da zummar farfaɗo da harkokin noma a jihar. Kwamishinan gona a jihar, Honorable Ali Mustapha Goneri, ya ce gwamnati ta yi hakan ne domin sauƙaƙawa manoma da kuma ƙara ƙwazo wajen harkar noma. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Masu iya magana na cewa noma tushen arziki, na duke tsohon ciniki. Da yake gabatar da turaktoci 40 ƙari akan guda 100, ya zama 140, ga manema labarai, kwamishinan noma na jihar Yobe, Honorable Ali Mustapha Goneri, ya ce an tanadar da motocin noma ne daban-daban da kayayyaki domin tallafa manoman jihar Yobe.
Executive Governor of Yobe State, Honorable Mai Mala Buni, yana bayan agriculture 100%. Ya sai mana traktoci guda 100 kamar yadda kuka gani lokacin da damunan da ya wuce, kuma yanzu ya siyo har yanzu guda 40. Wannan traktoci gaba ɗaya, insha Allah bi izini, za a raba zonal offices saboda kowa ya yi amfani da su a Yobe. Ba zan kowanne tractor da kuke gani na mun sa masa trackers. Ba wanda zai fita da shi. Zai bar Yobe ba. Yanzu problem na tractor, insha Allah, babu ya Yobe. Kuma mutanen mu ya kamata su tashi su saya. Su tashi su saya, kowa ya tashi ya yi noma.
Ya kuma buƙaci matasa da sauran jama'a a jihar ta Yobe da su tashi tsaye wajen riko da noma, duba da cewa gwamnatin jihar ta samarwa manoman jihar kayayyakin noma daban-daban domin tallafawa manoma da ƙara farfaɗo da harkokin noma a jihar ta Yobe.
Eh to, gaskiya wannan tractors da kuke gani duk za mu kai su zonal offices. Akwai zonal offices namu a Gashuwa, akwai a Nguru, akwai a Potiskum, kuma akwai a Damaturu. Muna so ma mu kai su Buni Yadi da sauran wurare, amma because of security concern muna so mu yi participated only a wannan wurare guda hudun nan: Potiskum, Gashuwa, Nguru da Damaturu. Kuma duk wanda yake so a nome masa gona zai zo ya yi booking, za mu sa farashi, subsidized farashi, wanda ba abin da ya kai ya kawo ba, za ka zo ka biya. In aka biya, za a je a nome maka gonanka. Kuma za mu sa mutane kwamiti wanda za su kula da wannan tractors nan at the state level, kuma at the local government level, kuma at the ward level. Under karkashina ni Honorable Commissioner, Ministry of Agriculture, dukkan tractors ɗin nan ni zan yi accounting for them. His Excellency ba ni ba, shi bai san kowa ba.
To saboda haka ni kuma will make sure cewa wannan tractors, amanan da ya bani, ni ma na riƙe su. Saboda haka zance na fita da tractor wani wani babu. Wannan tractors na manoma ne, na manoman mu na Yobe ne gaba ɗaya. To saboda haka don Allah ya kamata a gode His Excellency.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Rundunar sojojin ƙasar Benin ta ce an kashe dakarunta 28 a wani hari da ake zargin mayaƙa masu iƙirarin jihadi ne suka kai a arewacin ƙasar. Sojojin sun ce sun kashe masu tayar da ƙayar baya 40 a hare-hare ta sama da kuma ta ƙasa. Ana samun ƙaruwa a hare-haren da ake kai wa arewacin Benin da ke kusa da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso da kuma Nijar. Ƙungiyoyi da ke biyayya ga ƙungiyar IS da Al-Ƙaida ne ke yawan kai hare-hare a yanzu. Miliyoyin mutane a sassan yankin Sahel sun rasa muhallansu sakamakon tashin hankalin masu tayar da ƙayar baya a yankin Sahel. Da haka muka kawo ƙarshen labarin namu. Kafin na sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta buɗe kwalejin horar da matasa kan ƙirƙirarriyar basira a kyauta. China ta yi alkawarin taimakawa Najeriya a fannin tsaro da tattalin arziki. Mayaƙa masu iƙirarin jihadi sun kashe sojojin Benin 28. Gwamnan jihar Bauchi ya aiki da sunayen mutane takwas domin maye gurbin kwamishinoni biyar tare da ƙarin wasu uku. 'Yan sintiri sun ceto mutane 63 a hannun masu garkuwa a jihar Sokoto. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. A madadin abokan aiki, sai ni da na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, ke cewa da ku bisalam.